Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakkata. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dariya sosai malam yake yi ya juya zai fita daga gidan yana cewa ni zan so ki roƙe shi da kanki domin kar ki kuka da wani akan cike miki igiyar aurenki a kafaɗarki. Yaro na yi ta karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka yi baccinka sosai hankali kwance. Daga yau ka cire rigar ƙaya, a bi wani sarkin kuma. Kamar hauka haka Haule ta tashi ta zabura ta bi Ibrahim ta same shi a kwance dafe da ƙirji. Ta cakumo shi tana cewa wallahi sai ka mayar da ni, wallahi ban saku ba, ni za ka saka, wallahi baka isa ba. Ni da kai mutu ka raba duk kuɗaɗe na da na daɗe ina kashewa a kanku, yau rana ɗaya ku tarwatsa min shiri ku jawo min asara, ba kuɗi ba mallaka. Wani mahaukacin tashi baban Mairo ya dinga kife ta da marika. Jikin shi banda ɓari babu abin da yake yi, da ya gaji ya gwara kanta da bango ta zube a gurin. Ya dinga tattaka ta sai da ya ga ta bar motsi ya zauna a gefe. Yana kuka wiwi yana cewa Allah ya tsine miki albarka Haule. Allah ya hana ki zaman lafiya a rayuwarki kamar yadda kika hana ni. Me ya amfanin aurenki? Kin kashe min mata, kin tozarta min rayuwata da na yarana. Allah ya isa tsakanina da ke Haule, Allah ya isa. Kuka yake yi sosai yana jin wani irin ƙaunar Aminarsa na asali yana taso masa. Kwanciya ya a ƙasa yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dafe da ƙirji. Dan ji yake kamar zuciyarsa ta yi bindiga. Gaba ɗaya yaran suna tsaye suna kallon su. Da gudu Abula ta je jikin babanta tana kuka tana cewa ka yi haƙuri baba, ka yi haƙuri, ka bar kuka. Allah zai saka maka. Riƙe hannunta ya gam sosai yana tari ya ce Abula ki yi haƙuri. Na san ke kin fi tausayina cikin yaran da Haule ta haifa min. Amma ba zan iya zama da ita ba. Mamarki ta cutar da ni, ta zalunce ni, ta halakar da ni. Ban san me zan ce wa Ubangijina akan zaluncin da na yi wa Amina ba. Ko la'akari bai yi da cewa Abula yarinya ba ce sosai, idanunsa a rufe suke kawai. Ya amayar da abin da yake damfare a zuciyar shi. Hakan ya sa ya ta zayyana mata abin da Haule ta yi ta saka shi yana wa Amina. Ita kuka shi kuka. Tana durƙushe a gabansa yayin da sauran yaran suke ta rarraba idanu suna tsiyayar hawaye. Ganin babansu yau yana ta kuka. Haule kuwa banda muzurai babu abin da take yi daga kwance. A haukace ta tashi ta fita tsakar gida tana tattare tattare tana cewa wallahi ba zan yarda ba. Ba kuɗi ba mallaka, wayyo Allah na. Wurgi take yi da kaya duk inda ta samu. Indo da tuntuni take zaune take ta tsartar da ya wuce. Ta kauce wa wani buta da Haule ta jefo cikin masifa ta ce, ni wallahi ki yi haukanki. Ta can kar ki ji min ciwo sai ka ce kin rabu da sarkin Sin kin wani dame mu da ihu. Ai kuwa a haukace ta kan Indo har da cizo da yaƙushi tamkar karya. Duka take da sauran ƙarfin da Allah ya bar mata. Ture ta Indo ta da ƙarfi ta ce ni wallahi kar ki ja min masifa, ki dakar min ciki ki janyo min ɓari da rana tsaka ban shirya ba. Cikin ihu ta ce iye Indo ciki kika yi? Ashe ke ‘yar iska ce? Turo ɗan kwali Indo ta gaban goshi ta ce cap ‘yan iska dai. Ke ɗin baki taɓa cikin shegen ba ne? Me ban sani ba. Kuma wallahi duk abin da kika yi sai na yi, yadda kika saka Inno kuka sai na saka ki ke ma. Taɓarya ta ɗauko a haukace ta kwantsama mata a ciki tana cewa to wallahi sai na zubar da wannan tsinannen cikin. Wallahi ba zan ga ɗan dakan kuka ba. Wani irin ƙara Indo ta yi ta sulale a ƙasa tana cewa ta kashe ni. Tashin hankalin Haule don ba na ce namu ba. Jini ne ya fara zuba yana ɓata gurin da Indo take kwance yayin da idanunta ya yi sama. Duk yadda Fawaz ya ɗan taɓa hannun Mairo, ihu take yi ta ƙanƙame shi kasancewar ɗakin matasan da Fawaz ya taɓa sauka a ciki suke. Haka ya sa ya gane akwai matsala a hannun. Zare glass ɗin idanunsa ya yi ya mayar aljihu ya ɗago hannun ya sake ja wai ko za a zaton shi gocewar ƙashi ne. Wani uban ihu Maryam ta ƙwalla ta ɗare masa jiki ta sake ƙanƙame shi tana cewa wayyo Allah na hannuna ya Fawaz. Idanunsa jazir yake kallon hawayen da yake bin fuskarta. Ya rasa me zai ce mata don wani irin zafi da zuciyarsa take masa. Baba Uwandi da Shafi'u ne suka leƙo ɗakin yayin da sauran suka yi birki a bakin ƙofa. Me ya faru kuma yallaɓai?
Cewar Shafi'u. Kamar ba zai yi magana ba kuma idanunsa na kan fuskar Maryam, da ƙyar ya motsa baki ya ce, Shafi'u, ina ga akwai matsala a hannun nan. Subhanallahi, ba dai har ta yi targaɗe ba. Cewar Baba Uwandi tana shiga ɗakin ita da Shafi'un a tare. Gyaɗa kai ya ce, abin da nake tunani kenan. A lokacin har su Jamila leƙowa suka yi ta jikin labule, kuma har lokacin tana maƙalƙale a jikin shi. Dan bai saki hannun ba sai ma ƙara ƙanƙame ta da ya yi shi ma. Su ma cikin 'yan gurin babu wanda ya damu da haka don sun san 'yan birni da irin wannan rayuwar ta rashin jin nauyin wasu abubuwan. To bari Baba ya shigo ya duba mu gani. Sannu Mairo, sannu kin ji? Cewar Shafi'u. Kai ta gyaɗa masa tana matsar ƙwalla. Sannu sannu ake ta mata tun daga bakin ƙofa har ta rasa na wanda za ta amsa, sai gyaɗa kai take yi. Ana haka malam ya shigo gidan, tambayar abin da yake faruwa ya aka faɗa mishi tare da darewa a bashi hanya. Zama malam yayi yana mata sannu, Fawaz kamar shi ya yi targaɗen. Haɗa baki yake yi da malam su amsa wa malam. Sauko ki zo nan, malam ya ce. Sai a lokacin Maryam ta farga da abin kunyar da suka yi da Fawaz. A kunyace ta tashi daga jikin Fawaz ta zo gaban malam ɗin ta zauna. Ma'u Malam ya tura ya ce ta ɗauko masa man zafi. Addu'a ya fara yi yana tofa mata a hannun tare da ja a hankali. Sai yatsuna fuska take yi tana washe a hankali. Ai can da ya ja da ƙarfi wani ƙara da ta Fawaz bai san lokacin da ya zo ya riƙo ta ba. Yana mata sannu, yi haƙuri Mairo, daure. Cewar Shafi'u. Kallon Shafi'u ya ganin tana zufa ya ce su ɗan kauce a ƙofar ta sami iska. Tun Shafi'u bai yi magana ba suka kauce, kowa ya riƙe aiki. Sosai malam ya ja mata hannun yadda ya dace. Sannan ya saki yana ƙara mata sannu, amsawa take yi tare da turo baki. Wai saboda. Dariya malam ya mata ya ce, Maryama ba dai raki ba. Malam ina ga yanzu za mu juya ma saboda ta je ta sha magunguna na rage zugi da raɗaɗi. A'a, ba dai yanzu ba. Ku da na saka aka ɗora muku abinci sai kun ci ku tafi yallaɓai. To kawai Fawaz ya ce, sannan ya tashi ya fice tare da kamo hannun Idris da yake rakuɓe yana rarraba idanu. Ya bar su tana tsiyayar hawayen sangartar ta wa jarumin nata. Jikinsa ya janyo ta ya ɗaura a kan cinyarsa ya fara share mata hawayen, har yanzu ba fara'a a fuskar shi. Kanta ta ɗaura a kan ƙirjin shi tana kallon hannun tare da turo baki. Sumbatar lips ɗinta ya yi sama-sama ya ce, Zumati sannu kin ji? Mhm, ta ce a shagwaɓe. Kin gani ko? Kin nace wa matar nan gashi ita ba ƙaunar ganin ki take ba. Tana burin ta karya min ke ne kawai ta cuce ni. Har yanzu kina jin zafi ko? Damuwar da ta gani a tare da shi ne ya sa ta cusa hannunta mai lafiyar cikin rigar shi tana faɗin, kwantar da hankalinka, zan daina jin zafin yanzu. Matuƙar zan dinga tuna cewa a dalilinka na samu wannan raunin. Kina nufin a kaina ta dake ki? Amsa masa ta ta hanyar rufe ido ta buɗe ta ɗaura da cewa a tunaninta targaɗe ko karaya zai iya fitowa filin cinikin farashinka da ƙimarka a gare ni ne. Sai a lokacin ya yi murmushinsa mai ƙayatarwa ya ce, Zumati ki ce magana take a kan Biyafara. Sabon salo cap. Kin ga idan za ta zama makaman Iran mafi muni, Fawaz ba zai taɓa canzawa a na Maryam ba. Ina nan ina bibiyar takun sawayenki har gaban abadan. Balle ita ƙaramar 'yar daba. Sumbatar lips ɗinsa ta yi ta ce bayan ba za ta gane ba ne, amma zama da kai na minti 2 kawai zan iya ba da rayuwata a kai. Balle irin damar da na samu da ba kowace mace ce take samun irinsa ba. Yana kallon cikin idanunta ya ce, Allah sosai jarumi. Ta ce tana murmushi tare da kashe idanu. Gaskiyarki Zumati, ba za ta gane ba. Shi ma ya ce ya kashe mata nasa idanun, ai na san ba za ta gane ba sam-sam. Ta ƙarashe tana wani zizara murya kamar wacce ake fere ta a kwamfuta. Wannan kuma ita ta sani can da yawarta ko baby na. Kamar bebin ko ta ce cikin sangarta da shagwaɓa, ni bari in je ma kawai ta karya ni in dai a kanka ne, na san tarihin zai fi daɗi. Har da wani yunƙurawarta za ta tashi kamar gaske, bai san lokacin da dariya ta zo masa ba. Cikin dariyar ya damƙo ta ya dawo da ita kan cinyarsa tana ta wani borin ƙarya. Tana cewa ni ka bar ni in je kawai. Ƙamƙam ya riƙe ta yana ci gaba da dariyarsa ya ce, Mira ta, ai da a karya Maryam a hannu ɗaya, gwara a karya Fawaz a hannaye da ƙafafu. Ƙyale ta, ko yanzu tarihi yana tafiya daidai.
Sai ma kin fara dawo min da ajiyoyina. Murmushi ta cikin muryar yarinta ta ce, wani ajiyoyi kuma? Ke baki san ajiyoyin nawa ba? To ni yaushe ka ban wasu ajiyoyi? Ba tabbas, ina tsammani ne dai. Ina fatan ko ban bayar ba in bayar soon. Cap, ka ji manya Fawaz ɗin nan. Da kai baka san ka ba da ajiyar ba ko baka bayar ba kake magana akan karɓar ta, salon ka ɗaure ni? Ta ƙara ce a sangarce, murmushi ya yi ya ɗan bugi kanta kaɗan. Tare da jan kunnenta ya ce, ke dai yarinya ce ƙarama wallahi. Ke kin kai auren ma kuwa aka miki? Ke ƙirga min shekarunki da yatsun hannunki in gani. Jiniya ta fara masa a hankali har da riƙe kai tana hararsa, dariya ya ce, au sorry, sun yi kaɗan ko? To haɗa da na ƙafa mu gani. Amma banda cogal, mutum ya ƙirga iya shekarunsa banda coge. To ni da na ce maka, to ni da na ce maka na kai aure ne aka min? Kan bakinsa ya ɗaura yatsu biyu ya ce, ya fito da idanunsa ya ce, au haba, ashe yarinyar nan baki kai na aure ba aka miki. Ta ce tana ci gaba da hararar shi, da gaske. Za ta yi magana suka ji salati yana tashi a cikin gidan. Saurarawa suka yi su ji me yake faruwa. Abin da suka jiyo ne ya sa Maryam zabura ta tashi da sauri jikinta na ɓari. Damƙo ta Fawaz ya yi ya zaunar da ita ya ce, ina za ki je? Hankalinta a tashe ta ce, baka ji me ake faɗa ba ne? Baba Haule fa ta kashe Indo. Haɗe fuska ya ce, to za ki dawo mata da rai ne? A'a, amma mutuwa fa aka ce ya Fawaz. Mutuwar? ‘Yarki ta kashe ko ‘yarta? Ta ma rasa me za ta ce masa don gaba ɗaya gani take baya fahimtar abin da take faɗa masa ne. Sake yunƙurowa ta yi za ta masa magana ta ji ya tare ta da muryar da ba wasa cikinta ya ce, enough Mira. Babu inda za ki je, daga ita har ‘yarta baki da alaƙa da su. Idan har kika taka ƙofar ɗakin nan sai ranki ya ɓaci, na faɗa miki. Yana gama faɗin haka ya tashi ya juya zai fice ya ji ta fashe da kuka. Da baya ya dawo ya ga yadda ta kwanta rubda ciki kamar ba ita ce mai targaɗe ba. Ya yi kyau, ki yi ƙoƙari ki sake targaɗe hannun. Malam na nan ai. Kuma ki tashi daga kan gadon ma. Ki tashi daga kan gadon da maza suke kwanciya yanzun. Duk da tana cikin tashin hankali amma jin muryar da ya ƙarashe maganarsa da ita ya sa ta tashi da sauri don ta san ɗan banzan kishinsa na rashin dalili. Bai sake cewa komai ba ya fice daga ɗakin yana jin zafin kukan da take yi. Ga wani abu da yake ƙara narka masa zuciya game da ita. Har maƙwabta duk an cika gidan su Haule. An cika gidan su Haule masheƙiya, jama'a sai tsinewa Haule ake yi ana kallon gawar Indo da take shimfiɗe kan tabarma. Ita kanta Haule ta tsorata da aika-aikar da ta yi sai rarraba idanu take yi. Wanda suke ciki-ciki kai ba ɗankwali tana sauraron mutane da irin tsinuwar da suke mata. Waje fa ya yi maƙil har mai gari ya antayo ana ta marmatsa masa a gurin tare da buɗe fuskar Indo yana kallo cike da jimamin abin da ya faru a ƙauyen nasu kasancewar ba a taɓa ba. Daidai lokacin Fawaz suka shiga gidan da malam da ya je waje ya yi ta ankarar da shi. Da malam da ya je waje ya yi ta ankarar da shi game da darajar baban Mairon a gurin shi na sirikin shi. Sojoji ne suka fara kore mutane gefe, tuni aka samar da wadataccen guri wa yallaɓai, fuskar nan murtuk kamar bai taɓa dariya ba, kamar ba shi ne ya gama shan love ɗinsa yanzu ba. Tsayawa ya yi a kan gawar hannayensa cikin aljihu, da sauri wasu sojojin suka haɗa hannu gurin buɗe masa zanin da aka rufe Indo da shi. Yana daga tsayen ya ƙare wa gawar kallo cikin kaifin ganinsa da nazarinsa ya gano wani abu. Janye glass ɗin da ya mayar wa idanunsa ya kalli yatsan da kyau sannan ya sunkuya ya kai hannunsa gefen kanta kan wata jijiya. A hankali ya ɗago ya mayar da glass ɗin ya kalli malam ya ce, a kai ta asibiti, bata mutu ba. Yana gama faɗin haka ya juya, ‘yan rakiyarsa suka dafa masa baya, nan guri ya kaure da hayaniya. Dan da tsit kowa yana saurare kar ya ji maska. Waje suka je yana yi wa babansu jaje kan abin da ya faru, godiya ya ta masa yana masa fatan alheri tare da rayuwar albarka. Nan dai aka nema mota a kori-kura aka yayibe su ita da uwarta. Baban Mairo ya biya ya ce ya yi sadaka daga can. Baban Mairo ya biya ya ce ya sadaka daga can kar ya gansu a ƙofar gidansa har abada. Da so ya ma ya riƙe ‘yar. Da so ya ma ya riƙe ‘yar. Malam ya hana ya ce su tafi da ita sai ta ƙara wayo.
To su Haule sai an zo ɗiban kaya ko a je can a haɗu da mai dattin ɗankwali. A nan ne Malam yake sanar da Fawaz abin da ya faru na sakin da baban Mairon ya yi wa Haule, fari ƙal cikin ran shi amma bai nuna ba ya ce dai Allah ya kyauta. Shafi'u ya ja gefe yana tambayar sa ko akwai ƙwararrun magina a yankin su. Sosai ma Shafi'u ya ce masa tare da tambayar shi ko lafiya. So nake ka nema min su ka kawo su su duba gidan su Mira. Ina so a canza tsarin komai, kai rushe ginin ma gaba ɗaya nake so a yi. Duk abin da ake ciki za mu gama maganar da kai a waya. Wace ce kuma Mira yallaɓai? Maryam nake nufi. Murmushi ya yana sosa ƙeya ya ce au to yallaɓai, duk abin da ake ciki zan neme ka. Oke shi ma ya ce yana murmushi. Wajen malam ya je masa bayanin abin da yake son yi na canza ginin gidan su Maryam ɗin don shi sai yau ma ya san tsarin gidan. Sosai malam ya nuna farin cikin shi sannan suka samu baban Maryam da maganar. Sai da ya nuna turjiyarsa kafin da ƙyar ya yarda don shi dai kunyar Fawaz yake ji sosai da sosai. Wai mahaukaciya ta ji iska. Ita da su Jamila ya dawo ya same su a ɗakin suna ta hira, duk labarin bayan rabo suke mata duk da kowacce santin canzawar Mairon take yi. Bayan sun tabbatar mata cewa Indo bata mutu ba, wai in ji mijinta, kuma an tafi da ita asibiti. Suna jin sallamar shi suka tashi kamar fari za su fice. Maryam ta kamo hannun Jamila tana cewa baki ƙara samun labarin ba. Ƙwace hannunta ta yi ganin Fawaz ɗin ya zauna fuskar nan a haɗe ta fita da sauri. Baki ta turo ganin yana hararta sannan ta tashi ta haɗa masa abincin da aka kawo masa. Ta jawo wani kwano ta kai kusa da shi dab tare da ɗauko kwanon sha mai ruwa a hannunta. Ta janyo hannayensa ta fara wankewa duk da hannu ɗaya don jaraba irin ta Mairo ko neman lada ko kuma neman lada zan ce. Sai da ta wanke tas yana kallonta sannan ta ce ga abincinka. Yadda ta yi maganar ma dariya ta bashi amma sai ya murmusa kawai. Ya fara cin abincinsa ko kallonta baya yi. Sai da ya ci yadda zai iya ya ajiye cokali ya zo kusa da kunnenta ya ce cikin raɗa, ‘yar amarya bakinta da maiƙo. Hararsa ta yi ya ko kashe mata ido tare da gwalo, share shi ta yi ta kau da kai. To ki shirya maza yanzu mu tafi, muna fitowa daga la'asar, kin ji ko baki ji ba? Dan ma shiru ta masa, ya yi murmushi ya fice abinsa. Ban kwana ta da jama'arta ciki har da babanta da ya ta mata nasiha yana kuma ba ta haƙuri kan abubuwan da ya mata. Nan ma sai da ta yi ta kuka tana roƙar yafiyarsa ita ma, amma duk da haka bata ji labarin sakin da babanta ya wa Haule ba. Kamar yadda Fawaz ya bashi kuɗi haka ita ma ya bata. Ta bashi ya ta saka mata albarka da kyawawan addu'o'i. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.